Domin na taɓa ba a kan abin da wannan magana da ciki gaskiya ya kamata ya zan cikin ajanda da za mu saka ma ɗan siyasa arewa. Duk wanda ya taho mana da buƙatar da kaje shi, ta yaya zai magance wannan matsala? Al'ummar da ke kenan a cikin wannan da ba a yi tanadin ba, yawancin su babu tanadin ko kaɗan na dangane da abin da kama ilimi da duk wani abu ma na more rayuwa, babu tanadin wannan. To ta yaya za wani irin shawarwari za ku ba su wannan ɗaya da kuke da buƙatar ku magance? To ina ganin idan muka yi wannan, bai yi wa kila zai inganta matakan da za a magance matsalar. A taƙaice dai, akwai haƙƙi da muke da shi tun daga alhamdulillah kowane daga cikin na wanda ya kai shekara 18 zai muna sa ran zai yi zaɓe. To a yi ƙoƙari a lokacin kamfen ɗin mu dinga tunatar da kuma da maganganun da za mu yi cewa ba haƙƙi ne. Idan har mutum yi ba amma dai a matsayin na al'umma wajibi ne mu ƙoƙarin magance wannan. Na kawo wannan shawara da ce ake kan wannan da alhamdulillah kowa zai iya bayar da wannan gudunmawa. Abin tambaya shi ne, wane ne a cikin mu zai ɗauki haƙƙin tabbatar da cewa ya wannan? Akwai wanda kawo shawarar cewa a matsayin da shugaba shi ne zai jagoranci wannan tafiya don ya tabbatar da cewa an kafa makarantu ne da sauran su ne da kuma buƙatar da al'ummar da ba. Alhamdulillah, wannan zan ce debate ne ko a yi ƙoƙari ne mun bayar da nan gudunmuwa, sannan mu tuna ma gwamnati cewa ita ke da na ɗaukar da wannan nauyin.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa dakta da alheri. Akwai wani wanda zai ɗan ce wani abu kafin lokaci 12:30 da wani ta gashi saboda sallar azhar. Daga cikin shugabanni ba wani wanda zai.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar zama a wannan lokaci mai albarka mu saurari a wannan maudu'i wanda ya zama abin da ya dame mu a ƙasar nan namu ta Najeriya. Muna gode wa dakta da ya samu lokaci ya zo ya faɗakar da mu akan wannan abu wanda abin da ya kamata mu yi, da kuma wanda suka sassa nasu bayanai a cikin wannan magana wanda ya equipping namu so da za mu gyara a yanayin yadda muke akan maganar tsaro. A gaskiya, banda iyalai, al'umma sun zama da hakkoki da yake kan muna gani, muna ji, muna gani wanda zai kawo abu yana da gurɓata tarbiyyar yara ko mutane a unguwa. Ya zo ya zauna shi a wajen shi yana yin kasuwanci ne, muna kallon shi ba wanda zai magana ba wanda har tun muna gani cewa 'ya'yan wasu ne a nesa har zai zo kan namu 'ya'ya. Ina ji ya kamata mu farga duk abin da muka cewa zai lalata tarbiyyar 'ya'yanmu da unguwa, mu yi magana a kai. Kuma mu zama a tsintsiya kawai da ɗaya wanda za mu kakkare junanmu, mu taimaka wa junanmu saboda mu samu al'umma yadda addinin ya tsara mu zama. Saboda haka malam, muna godiya, muna fatan Allah ya maka daraja da albarka da kuma a ci gaba da wannan taimako da ake wa. Mun san cewa da ya Malam Abuwa ya ce inda a wajen irin wannan waje da muka yi ba na ka tabbata ba mu yi ba, amma ka zo ka mana a kyauta, mun gode. Allah, muna roƙo don darajar, don albarkar da ke cikin wannan wata, wannan matsalar da muke da shi na tsaro, ya Allah ka kawo mana ƙarshen. Wanda suke hannun wanda aka kama su yanzu, ya Allah ka kare su, ka dawo da su cikin iyalansu lafiya, ko kuma a ka daɗa kare mu.
To, alhamdulillah, shugaba ciyaman na shugaba Chairman na Muslim Community Boards and Councils, jawabin da ya wakilci sauran a shugabanni. Alhamdulillah, abin da zan ce don mu rufe taro kafin mai addu'a shine, na farko muna buƙatar mu sanya shugabanninmu cikin addu'a. Malam ya faɗa haka cikin lecture. Wannan yana da wajibi ta fuskacin addini. A addini ba lokacin da zan kawo dalilai duka, amma lallai shari'a tana nuna cewa mu yi wa shugabannin addu'o'i ko da azzalimai ne, ba sai lalai shugaba wanda yake adalci ba kawai, ko azzalimi ka riƙa masa fatan ya gama lafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi akan yin adalci, ba zalunci ba. Domin kana tsine mishi sai ƙara lalacewa, kuma halin da yake na azabtar da mutane sai ya faru. Ɗaya na biyu kuma mu gyara mu kanmu, mu fara gyara daga kanmu, kamar yadda dakta ya faɗa kuma Amira ta jinjina ta ƙara nana da maganar ce. Yanzu ne ya kamata mu ɗauki matakan gyara. Kar mu ɓata ƴaƴanmu, mu shagwaba su, a ce duk abin da yaro yake so sai za a yi shi. Sai ya girma yana ganin cewa haƙƙin shi ne, dan da ba a mai ba sai ya riƙa jin haushi. To daga nan wajen sai ga ƙanƙanin abu kawai ya fusata shi. Mu riƙa sa ido a kansu, ƙungiyoyin da suke shiga, musamman a wayoyi, abokan da suke hulɗa da su, suwa suke chatting da su, wanda chatting suke kallo da sauransu, duk yana nuna irin abokanan yara. Idan ba mu damu za mu sai musu data, kawai mutum ka sai mu ɗanka data wata guda, ba ka san me da ita ba, wata na ƙarewa sai ka cewa daddy ko mommy, data ta ƙare, sai ki ƙara sai masa. Me yake yi da data? Kin sani ba ki bincika ba. Yana da kyau mu sa kai, mu sa ido akan ƴaƴanmu, mu gyara mu kanmu, mu gyara ƴaƴanmu da dage. Malam ya ce bai so ya magana kan siyasa ba, tun da an sa shi ya yi. To a nan wajen ina son ƙara ainihin wato ƙarfafa maganarsa. Siyasa dole ne mu yi ta, dole ne mu yi siyasa a matsayinmu na farko musulmai. Mu ne ma muka san siyasa. Za a na cewa kanat banu Isra'il tasusuhum anbiya'uhum, Imam Bukhari fitar. Ainihin shugabanninmu na da na tarihi, tun da kan banu Isra'il, annabawa su ne yan siyasa. Annabawa su ne ma'anar siyasa ita ce shugabanci, su ne shugabanni. So idan mutanen kirki ba su shiga siyasa ba, to za a bar siyasa a hannun mutanen banza, sai ga abubuwan banza na faruwa irin wannan da muke tattauna. Dole ne mu shiga siyasa a matsayin mu na musulmi. Na biyu kuma, mun ce ba za ka yi zaɓe ba, za a zaɓi maka wanda ba ka so. Don in ba ka yi zaɓe ba, kamar ka zaɓi wanda ba ka so. Kuma wanda ba ka son nan shi kuma ba dole ba ne ya so ka. Yana da kyau ku gane wannan sirrin. Sa'annan kuma zan muna da manufa. Misali a ce musulmin Christian za su ce ba ruwanmu da wata fati, amma mu ga manufarmu. Idan 'yan siyasa suka zo, za mu shimfiɗa musu manufofin. Wane ne daga cikinsu zai iya kare mana muradin? Muna da security challenge, muna da kaza, tarbiyyar yara, muna da rashin makarantu ko tsadar su, rayuwa ta yi kaza, duk mu tsara zana. Idan muka ga waɗanda suke da shirin su taimaka kuma da gaske suke akan wannan mutum, sai mu zaɓe su. Ba wajen kawai yana fatin da nake so ko nake ciki dole ka zaɓe shi ba, ko kare aka tsayar dole ka zaɓe shi. Ba musulunci ne. Sa'annan kuma magana ta ƙarshe, muna roƙon dakta idan mun ƙara gayyatar shi nan gaba ya amsa gayyatar. A yi haƙuri, ba mu da abin da za mu biya su. Irin wayannan manya-manyan kamfanoni da suke ɗaukar suna musu darasi na wata kaza ka jima a kuɗaɗen da suke ba su. Wallahi ba mu ba za mu iya ba, za mu gara mu faɗa tun da wuri don dakta ya sani da abin da zai yi, zai yi don ya samu lada ne. Eh, an kuma ladar ta fi la'adar ko? Ni a tunani na ladar ta fi la'adar, amma kuma ana lada ana la'ada kuma kamar abubuwa za su fita. Wani malami yake cewa ba da'awa sai da dawa, in babu dawa sai a yi dawa, duk dai dawa dawa dawa. To ba mu sa a yi dawa, ba mu san mu kori dakta. So fatan mu ya zama to tun da ya zo da shine shigowar shi masallacin na farko, so muke ya zama kamar Professor Dr. Dauda Ojo. Allah ya ƙara mana, ya ƙara tsare mana shi. Duk sa da muka gayyaci professor yana zuwa, duk sa da muka gayyaci shi sa ba za mu taɓa mantawa da dakta ba.
Wannan masallaci, Allah ya ƙara tsare mana shi. Wannan ke kuma su ma ɗin waɗanda suke wannan harkar suna buƙatar addu'o'i mu. Dan kamar yadda na faɗa, matsaloli guda biyu suke fuskanta. Matsala ta farko ta wajen hukuma, don wasu abubuwan hukuma ba ta son ana gaya wa talakawa, sun fi son dai su ta zalunta da tsakani da Allah. Su kaga su ma sai ga wani lokaci suka fito muna sauraron hirarsu a TV da wayewa, sai mu riƙa jin gaban mai na faɗo cewa da wani ya dawo, mu ce wani kaza mun yi muka ji an saurari ce, sai mu ce alhamdulillah, ai mun ji hirar, saboda ana iya ɗauke su. Sa'annan su kuma 'yan ta'addan nan da suke ake tona asirin su ma ba su suke ba, kar ku ɗauka ba su da labarin su. Su kaga suna buƙatar addu'o'in mu, iyalan suna buƙatar addu'o'in mu. A wannan ina amfani da wannan dama ce Allah muna tawassuli da azumin da muke yi da kuma wannan karatu da muka yi domin ka, Allah ka kare mana dakta da iyalansa da dukiyarsa da kuma duk wanda ya shafe shi. Allah ya kare mu baki ɗaya. Za mu ci gaba da yin musu addu'o'in mu insha Allah ta'ala lokaci ba lokaci, don Allah tabaraka ta'ala ya kawo musu ɗauki a duk yayin da suke buƙata, don muna buƙatar irinsu a cikin mu. Allah ya saka wa dakta da alkhairi. Muna fatan kamar yadda ya zo lafiya ya koma a wani lafiya, kuma kamar mun da muka ambata mun gayyace shi zai amsa gayyatar mu ko ba wata azumi ko yaushe ne muke tunanin cewa eh muna da buƙatar ƙara haske wannan yanzu. Sa'annan kuma mu riƙa ba su topic, tunda dokta ya ce ba ba shi topic ba, amma shi ya zaɓi bari ya mana magana, babu ne za mu riƙa ba da topic insha Allah ta'ala. Abinda mun faɗa daidai kuma Allah ba wa ladarsa, kuskure kuma Allah shi ya mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.